Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Ka Ji Kamar Kana Gani. Shiri ne da ke kawo muku labaran soyayya, nishaɗi, ban al'ajabi, soyayya, kai har ma da hannunka mai sanda akan rayuwarmu ta yau da kullum. Taken sunan shirin shine Ka Ji Kamar Kana Gani, domin labaran da ake baku za ku ji su kamar kuna gani da idanunku. To insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, yau za mu fara muku sabon littafi mai suna Kawaici, wanda ni Zahraddeen A. Abdallah na rubuta kuma zan gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Dr. Imran mutum ne mai barkwanci, gashi kamar taɓaɓɓe amma ya san abin da yake yi. Babu kawaici a rayuwarsa, kasancewar mutum ne wanda aka haifa ya tashi a birnin Lagos. Komi nasa yakan yi kan tsaye, duka haka rayuwar gidansu take, 'yan boko ne tsantsa masu aƙidar boko. Gimbiya Zaituna sunan tana matar sarki, amma ita ke mulki, ba wai sarki ne yake mulki ba. Ita ke mulkin kowa, ita ke juya kowa, ita ke taka rawar sarki yana nan da baya nan. Mai martaba akwai shi da taurin kai, isa, gashi baya yawan magana, amma akan matar shi komi ta yi daidai ne. Ilham da Mira ‘ya'ya ne a gun mai martaba da Gimbiya Zaituna. Ba su da kataɓus, komai sai abin da Gimbiya Zaituna ta yi ko ta tsara masu. Hatta dariya sai in ta yarda suke yi. Hatta dariya sai idan ta yarda suke yi da su da sauran ma'aikatan gidan. Jatau amintacce ne, amintaccen bafadar sarki ne. Yana ji da shi, gashi bai dariya, gashi da ban dariya, ban haushi, kai har ma da ban takaici, kuma mai son zama da sarki, mai son zama sarki a ɓoye. Ya'u direban gidan sarki ne kuma amintaccen sarki ne, mai son zama surukin sarki a ɓoye. Da'u shi ne mai abincin gidan sarki, wato kuku. Magatakarda yana daga cikin manya masu faɗa a ji a gidan Sarkin Sulluɓawa na ƙauye. Sarkin Sulluɓawa. Sarkin Sulluɓawa ƙane ne a wajen Sarki Abdulsamad mai martaba, da suke ‘yan uba sai dai suna girmama juna cikin lumana da son juna. Matsalar Sarkin Sulluɓawa ɗaya, ɗiyar shi ta samu lafiya. Zinat ɗiya ce a wajen Sarki Abdulwahab wacce ta samu zautuwa a sanadiyyar wani abu da ya faru da ita. Ta samu wannan lalura ne a sanadiyyar wani abu da ya faru da ita a shekarun baya. Ba ta iya magana sai dai ɗaga hannu, ido, nuni da hannu. Ga ta kyakkyawar budurwa son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga yadda labarin zai fara. Ƙauye ne a cikin gona. Cikin gona ce tafkekiya mai ƙunshe da furanni da launukan ciyayi mabambanta. Ga bishiyoyi, iska na kaɗawa ko ta ina. A hankali Gimbiya Zinat na tsaye ta rufe idonta. Ta yi shiru ba ta yin ko da murmushi. Ɗaya daga cikin kuyangunta na riƙe da wani kwando mai ɗauke da fruit, ko in ce kayan ciye-ciye daban-daban, iri daban-daban na lambu, ko in ce namu na gona, irin su apple, lemu, ayaba da dai sauransu. Duk kayan ciye-ciye da ka sani irin na marmari su ne a cikin wannan kwandon. Za ta matso kusa da ita, ta miƙa ma Gimbiya Zinat, ta yi murmushi, ta ɗauki apple, ta yi kamar za ta ci, sai ta kai shi a bakinta tana murmushi.
Gimbiya kawai sai ta aje ta ɗaura fuska. Bai ɗaya tare da mai da apple ɗin za ta kawar da kanta kawai ta juya ta sa gaba ta ci gaba da tafiya. Lami za ta ɓata rai, za ta bi ta da cizon yatsa da girgiza kai cikin matuƙar mamaki. Kai tsaye za mu je gidan su Gimbiya Zaituna, fadar Sarki Abdulwahab. Gidan sarauta ne na gargajiya, fada ta cika maƙil da fadawa. Ga wani mai magani gargajiya ya ajiye jaka gaban shi zai fara magana. Mai maganin gargajiya: Allah ya baka yawan rai, ni dai na yi bakin yina, amma bisa ga dukkan alamu abin ya fi ƙarfina. Sarki Abdulwahab zai kalle sa ya gyaɗa kai. Za ka iya tafiya, an gode. Magatakarda, akwai wani ƙarin bayani kafin ya tafi? Magatakarda zai gyaɗa kai. Ni ma ranka shi daɗe ba ni da ta cewa, sai dai mu zuba wa sarautar Allah ido. Mu ci gaba da godiya, Allah ya ba Gimbiya lafiya. Tuba nake ranka shi daɗe. Sarki Abdulwahab da sauran 'yan fada, akwai mai magana? Duka za su nuna alamar a'a cikin ɗaurewar kai da rashin jin daɗin hakan. To, a can ɓangare guda kuma ƙawatattun benaye ne da tituna masu kyau da manya-manyan gadoji da ke nuna cika da ƙasaita irin ta birnin Lagos. Har izuwa cikin wani layi a wata unguwa mai suna Victoria Island, inda ke da manya-manyan gidaje na masu kuɗi. Kai tsaye za mu shiga gidan su Dr. Imran, suna zaune a dining, wato wajen cin abinci. Gida ne mai kyau na masu kuɗi gogaggun 'yan boko. Komi nasu tare suke yi, Daddy, Mommy da duk su Dr. Imran suna karin kumallo. Dr. Imran yana waya. Yanzu ke a ganinki kin kyauta? Da wace hujja zan gamsu da cewa don Allah kike sona, bayan kin gama zubar da ɓarɓashin mutuncin da ya rage maki a ƙofar kasuwa kowa ya bi ta kai? Muryar mace za mu ji a cikin wayar tana ba shi amsa. Haba Dr. Imran, ta ya kake tunanin cewa zan ci mutuncinka bayan kai ne ka tona mana asiri? Kai ne baka da sirri, komai naka sai iyayenka sun ji, me yasa baka da sirri? Nan ko bata san ba cewa hatta wayar da suke yi a yanzu ma a sifika take, kowa yana ji. Mommy: Dr. Imran, kai da wace ce kuke waya haka kuma? Zai katse wayar kawai Dr. Imran. Wallahi Mommy, wannan yarinyar nan ce mai nacin tsiyan nan, duk ta bi ta daman. Wayar Dr. Imran za ta sake ɗaukar ƙara. Ya ɗauka. Hello? Ya ɗan yi shiru na ɗan lokaci. Eh, haka ne. Honestly, da a cikin garin Lagos ne ba matsala. Amma tun da wajen Lagos ne kawai akwai expenses da yawa na accommodation da sauransu, shi ya sa. No problem. Tun da za ku yi accommodating ɗina ba damuwa. You are welcome. Zai ajiye wayar. Shimas ɗaya daga cikin ƙannan Dr. Imran ce, ko in ce ƙanwarsa, domin su biyu ne a wajen mahaifiyarsu. Ita ma tana waya da saurayinta za ta taho, ba ta riga ta ƙaraso a wajen karin kumallo ɗin ba. Shimas, sa'arka ɗaya baka daga cikin jerin samarin da nake kulawa. Da wallahi ba abin da zai hana ni na soya maka gyaɗa a hannu. Za ta kama kujera ta zauna wajen cin abincin.
Dukansu da baba da mama, ko in ce Daddy da Mommy da Dr. Imran, ba wanda ya damu da ita, kowa harkokin shi yake, amma suna jin wayar da take yi. Wane irin dare ne jemage bai gani ba? Kasuwar maza fa ai ta daɗe da faɗuwa ƙasa warwas. Farashin zuciyata. Kasuwar maza ai ta daɗe da faɗuwa ƙasa warwas a farashin zuciyata. Ka canza takunka, ka ga sai an jima, ni ban da lokacin sauraron wannan kalaman naka. Mommy za ta yi murmushi tare da dafa kafaɗar Shimaz. Da kyau, ‘yata kina wuta, barewa ba ta gudu, ‘yarta ta yi rarrafe. Ki ci gaba da wuta, ke ‘yar halak ce irin gwanda. Ki ci gaba da soya wa maza gyaɗa a hannu. Maza zuma ne sai da wuta. Za su taɓa da juna su rungume juna. Daddy zai yi murmushi. Daddy, ai ni ma nawa ɗan ba daga baya ba. Kada ka sake ka ba wa mace riga, kada ka sake ka ba wa mace ragamarka. Ka zama jajirtacce, sannan kada ka zauna da mace ɗaya. Ni ma yanzu nake gane cewa kafin ya ƙarasa magana za ta katse shi. Mommy, a'a, da Allah Alhaji, yaya ana maganar arziki za ka mai da ita ta tsiya? So kake ka zama, so kake ya ƙara ingiza mai shi ya tara mata sai ka ce kaji? Duk su bi su ruɗa mai shi? Ka san likitoci ba sa son hayaniya. Zai fashe da dariya. Daddy, ai abin naki ne na ga yana nema ya wuce gona da iri. Kina neman ki yi rawa har ki wuce ganga da makaɗi. Ni ma ɗin sai in tada maki hankali, in tayar maki da ƙayar baya. Za ta yi dariya. Shimaz, Mommy kenan, ke dai akwai ki da nuna kishin ki wallahi. Ki bari mu sha man shanu mana. Mommy, ke zan ci ƙaniyarki. Yanzu dai ba wannan ba, ke dai yanzu ki yi ƙoƙari ko cikin ƙawayenki ki samo ma yayanki tsayayya. Shimaz, kin sosa man inda yake man ƙaiƙayi. Dr. Imran akwai labari, kawo kunnenka ka. Zai kawo kunnen shi su yi raɗa. Kana su fashe da dariya shi da ita. Cikin annashuwa da nishaɗi. Mommy za ta ɗan ɓata rai. Au, haka ne? Za ta yi ma Daddy wani kallo kawai sai ya tashi su bar dining, su bar Dr. Imran da Shimaz a wajen. Dr. Imran, ah, Daddy, ban fa gama breakfast ɗin ba. Kin ga ko? Kin gani ko? Kin ja mana wajen surutun tsiyarki. Shimaz za ta soɓar baki cikin shagwaɓa. Shimaz, ba wani tashi za ka yi mu je mu ba su haƙuri. Ka san za su iya share mu su juya mana baya. Duka za su tashi su bi su da sauri. A can ɓangare guda kuma a jihar Kaduna State, da sanyin safiya gidan Sarki Abdulsamad, gidan sarauta ne amma ginin zamani mai kyau irin na manya-manyan masu kuɗi. Tsarin gidan da shigarsu duka na zamani ne, amma da ka ga 'yan gidan ka san jinin sarauta ne. Gimbiya Zaituna na tafiya cikin isa, izza, ƙissa irin ta matan sarakuna. Duk inda ta biyo, kowa sai ya aje aikin da yake ya gaishe ta. Kana idan ta wuce ya ci gaba. Da'u Kuku zai taho gabanta yana sunkuyar da kai ƙasa. Da'u, Allah ya ja zamaninki. Komai ya kammala. Gimbiya Zaituna za ta yi magana. Ya yi kyau, ka tabbatar komai ya zama daidai bisa tsari kafin mu hallara. Zai yi ‘yar dariyar shi mai ban dariya. Za ta harare shi ya yi sauri ya ɗaura fuska. Da'u, an gama ranki shi daɗe.
Sauka lafiya, Allah ya huci zuciyarki. Gimbiya za ta ci gaba da tafiya ta shiga falo mai martaba, wato falon da mai martaba yake. Falon mai martaba. Mai martaba yana zaune kan wheelchair, wato irin kujerar nan da ake turawa ta masu lalura ko guragu. Ya juya baya yana kallon bango, ya yi shiru, yana sanye da farin gilas a fuskar shi. Cikin matsananciyar damuwa Gimbiya Zaituna za ta yi magana. Sallama za ta fara yi farko, Assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, adalin sarki, fasihi, haziki, manazarci kuma managarci kuma manazarcin sarki. Wace irin kyauta za ka ba wa mutumin da ya ke ƙoƙarin, ko in ce mutumin da yake ƙoƙari wajen nema wa ‘yarka lafiya? Zai juyo cikin sanyin rai ya kalle ta, mai martaba. A gafarce ni, wace irin kyauta za ka ba wa mutumin da yake ƙoƙari wajen ganin ya nema maka waraka a gun Allah? Zai juyo ya kalle ta cikin sanyin rai. Mai martaba, zan iya ba shi auren ‘yata, tarin dukiya, daga ƙarshe kuma ya zama magajin wannan gida bisa ga rashin magajina da nake da shi. Gimbiya za ta yi murmushi. To idan kuma ya kasance daga tsatson ka ya fito kuma wace kyauta za ka yi mata? Zai yi murmushi. Mai martaba, Gimbiya kenan, ina ganin zai fi kyau mu bar wa Allah lamarin shi, domin shi ya san yanda zai yi da bawa a duk lokacin da ya so. Ƙasashe ɗaya bayan ɗaya har guda 43, ina ganin ya ci mu bar wa Allah yinsa. Gimbiya, haka ne, amma kada mu yanke ƙauna a gun Allah. Mu jarraba sa'a, ba abin mamaki ba ne giwa ta yi fiffike ta tashi sama lokaci guda. Mai martaba zai yi murmushi tare da kallon Gimbiya Zaituna. Gidan mai martaba, dining. Gimbiya Zaituna da Mara suna zaune kafin Da'u ya fara serving ɗinsu, wato mai zuba abinci ko in ce mai girka abincin gidan sarki, kuma mai bi ya zuba ma kowa a dining ya tabbatar kowa ya gamsu. Suna jiran Ilham ta fito, Gimbiya Zaituna za ta kalli Mira, ko in ce Mara, ɗaya daga cikin 'ya'yan sarki, ta ƙyafta mata ido. Mara za ta yi sauri ta ɗauki tissue, ko in ce ta goge bakinta cikin tsoro har sai leɓenta ya koma babu alamar jan baki. Lokacin Ilham za ta taho dining ɗin cikin isa da alamun damuwa kaɗan a fuskarta ta zauna. Suna haɗa ido Gimbiya Zaituna za ta tashi ta koma waje. Suna haɗa ido da Gimbiya Zaituna, da sauri Ilham za ta tashi ta koma inda ta fito. Kana ta dawo da sallama su amsa mata, sannan ta gaishe su duka, ita ma Mara ta gaishe su, sannan su fara cin abinci. A can gefe guda kuma birnin Lagos, taƙaddamar da suke yi dai ita ce take ci gaba da faruwa. Gidan su Dr. Imran. Dr. Imran zai fito cikin nishaɗi, Momi, Daddy sun yi mashi rakiya, shi ma na janye da ɗan ƙaramin akwatinsa, wato na yin tafiya. Momi, ni wannan ɗan akwatin, ka san fa wannan wani irin ɗan akwati ne ka ɗauka haka? Ka san fa Kaduna su ma 'yan gayu ne, 'yan matan garinsu za su iya lissafa kayan da ka je da su kaf.
Baka farga ba. Kafin ka farga 'yan matan kamar za su gane ko da kalar kaya nawa ka je. Ka san 'yan matan su wayayyu ne sosai. Daddy zai yi dariya. Daddy: La ha'ila, an bayar da ke. Wa ya gaya maki maza idan za su yi tafiya kwasar kaya suke yi? Wannan ai sai ku mata. Dr. Imran: Ƙyale ta Daddy. Ke ma kin san ba na ɗaya daga ke ma kin san ba na yin one and a half. Duk boutique ɗin da na samu shine wardrobe ɗina. Sannan ki kwantar da hankalinki. In sha Allahu ba zan kawo maki kalar ƙauyawa ba. Ko kuma in ce maki kalar ƙawayen su o'o. Zai nuna Shimas da baki. Zai yi mata gwalo. Za ta taɓa baki. Shimas: La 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 la. Mommy, Daddy, kun ji shi ko? Ƙawayena yake kushewa. Za mu ga wacce za ka kawo gidan nan. Daddy zai yi dariya. Daddy: To shi kenan, Dr. Imran, kai ba ƙaramin mutum ba ne. Don haka ka san irin matar da za ka kawo gidan nan. Ta fuskar wayewa, ilimi, kai har ma da zamantakewa. Dr. Imran: Na gode Mommy, na gode Daddy. Shimas za ta katse shi. Shimas: A'a, ni ba sai ka gode min ba ma. Allah ya kiyaye hanya ba don halinka ba. Dr. Imran: A haba my little dearie. Don Allah kar ki yi fushi, ki yi haƙuri da ni. Zai matsa baki, zai matsa kusa da ita, kusa da kunnenta ya yi mata raɗa. Su fashe da dariya. Mommy: Au, abin ya dawo kenan. Dama tuban mazuru ce kuka yi da kaza a bakinsa? Kun ce kun daina kenan ba ku daina ba. To ni ma bari in ja tsohon mijina sai ku tafi tare kai da ita. Dr. Imran: Ah, haba Mommy, me yayi zafi? Kin ga ki je za mu yi waya. Za su rabu cikin nishaɗi da walwala da annashuwa. Idan ka ga yadda suke rayuwa ba za ka taɓa ɗauka cewa iyaye ne da 'ya'yansu ba. Wani lokacin za ka ga kamar abokan wasa ne, wato 'ya'yan maza da 'ya'yan mata. Sai dai kuma hakan baya nuna mutum na yin kuskure a taka masa birki ko kuma ma ya ga fuskanci hukunci. Bari mu koma birnin Kaduna a gidan sarauta, ko kuma in ce a kan hanyar airport. Kan titi motoci ne na alfarma guda biyu, ɗaya ta fadawa sun zubo hannayensu da bulalu a waje riƙe da bulala, ɗaya kuma ta Dr. Imran shi da Ya'u direba da Jatau suna tafiya cikin gari. Tafiya suke yi a hankali cikin isa irin ta sarauta, duk da cewa a convoy ɗin mota biyu ce kawai, daga motar da Dr. Imran aka ɗauko shi a ciki daga airport sai motar fadawa da suke bin su a baya suna masa rakiya. Dr. Imran zai yi gyaran murya yana ta ‘yan waige-waige ya sauke gilashi. Tamkar ba wani wayayye ba, kawai shi abin da yake burge shi jama'a da yake gani idanun shi suna kai kawo a cikin birnin Kaduna saɓanin yadda ya saba gani a birnin Lagos. Kasancewar unguwarsu unguwa ce ta Turawa da 'yan boko da manya-manyan masu kuɗi. Abin na ba shi sha'awa ya ga ta inda suka biyo ga jama'a na kai da kawo. Duk da cewa ba wai an fi Lagos jama'a ba ne, amma dai Dr. Imran yana ganin bambancin rayuwa. Kwatsam idanunsa za su kai ga mai rake yana tura rake a baro. Da sauri zai fara magana ta cikin motar, ya manta da cewa ma shi a cikin mota yake ko bai damu ma da kowa ba. Wait, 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 zai dinga tsayar da mota. Da sauri direba zai tsayar da mota ya yi fakin. Kawai yana tsayawa Dr. Imran zai fito da gudu ya je wajen da ya ga wannan mai rake. Kawai yana ɗauka zai yi sauri ya ce ya zuba masa ruwa a hannu.
Kawai ya zuba masa ya wanke raken ya fara sha. Kawai ya ci gaba da shan rake. Fadawa da direba abu zai ba su mamaki. Su kalli Dr. Imran, gashi dai wayayye, amma shi rakensa kawai yake sha. Bai damu da abin da yake yi ba a gefen hanya. Dukansu mamaki zai kama su matuƙa. Su ci gaba da kallon Dr. Imran yana shan rake. Kai, amma raken nan ya yi zaƙi. Yi sauri ka ƙara wanke man wasu ka zuba ma a leda. Mai rake zai ci gaba da ferewa yana wankewa yana zuba masa a leda. Shi kuma rakensa kawai yake sha, shi kuma abin duk ya ba su mamaki. Kasancewar ga fadawan da suke tare da shi bai kuma san ina zai je ba. Amma yake irin wannan rayuwa haka. Imran, Dr. Imran zai yi wa mai rake magana cikin yanayi na jin zaƙin raken. Kai, kai ɗan wane gari ne? Mai rake, ni ɗan Katsina ne. Ni ɗan Katsina ne. Tudu garin ɗan Marna, ta Dikko ɗakin kara, kunya gare ku, tsoro babu. Raken nan kuma raken Malumfashi ne, shi ya sa ka ji shi haka da zaƙi. Mai raken zai yi wata 'yar dariya. Hehe. Dr. Imran, da kyau. Kana ya ciro 1,000 ya bashi, kawai ya juya. Mai rake, yallaɓai, canjin fa. Dr. Imran, ka bar shi kawai. Mai rake, to ikon Allah. To bari in zo in riƙe maka ledar raken. Zai zo ya amshi ledar raken. Su ƙarasa a wajen mota. Fadawa na ta mamaki suna kallon ikon Allah. Jatau, la ha'ila. Kaga shi fa ko a jikinsa kawai shagalinsa yake. Ya'u, kaga je ka tarbo shi kada ya faɗi. Na ga zaƙin raken nan har wani layi yake sasa. Jatau, aikinka ne direba, sai ka je ka ɗauko mai. Ni fa ina da aji ko a wajen mai martaba, ka kuma san na fi ka matsayi. Ya'u zai katse shi. Ya'u, kai dalla can dakata, ɗan raina hankali kawai. Na ce ni nake neman mai martaba. Dalla can dakata ɗan raina hankali. Na ce ni nake kai mai martaba duk inda zai je. Ta ya ka fi ni matsayi? Dr. Imran zai ƙaraso shi da mai rake. Dr. Imran, ka ba kowa. Jatau, oga likita har da direba. Direba zai yi sauri ya katse Jatau tare da tunkuɗe shi. Direba, ka ji ɗan baƙin ciki da yake mu direbobi tumakai ne sai a hana mu. Jatau, to amma dai sai an je gida, sai an je gida ka sha, kawo nan sarkin fada. Ka san manya ba sa shan rake. Sarkin fada, in ji uban wa? Rainin hankalin naka har da hukuma? Ka shiga taitayinka. Jatau, tuba nake ranka shi daɗe. Za a ba wa kowa a rage guda uku. Dr. Imran ya amsa ya riƙe a hannun shi. Mai rake ya yi ta godiya. Za su wuce su bar shi a nan su ja motocinsu su tafi. A can kuma gidan mai martaba, mai martaba, Gimbiya da wasu fadawa guda biyu duka suna tsaye banda mai martaba. Shi da yake zaune a kan kujerarsa wacce ake turawa wato wheelchair ta masu rashin lafiya ko kuma waƴanda ke da lalura ko ta ciwon suga ko dai duk wani ciwo wanda yake iya hana su motsi ƙwaƙƙwara za su iya hawa wannan kujera. Suna jiran Dr. Imran za su ji an yi horn wato oda kenan zan ce ko me alamar mota za a buɗe gate. Motocinsu za su shigo su yi parking.
Kana fadawa su fara buɗe ƙofa su fito. Kowane da raken shi a hannu yana sha. Duka sun fita hayyacinsu. Mamaki Dr. Imran za su buɗe ma Dr. Imran ya fito, shi ma yana shan rake, wani ga wasu guda biyu a hannun shi. Har ya shanye raken da ya ɗauka na farko, ya shanye na biyu, ga wasu a hannun shi yana sha. Gimbiya da mai martaba, sauran waɗanda ke kewaye da sarki, mamaki zai kama su. Dr. Imran zai fito da gudu ya nufo kansu gadan-gadan. Sannu Alhaji, how are you feeling? Hope you are getting better. Zai miƙa mashi rake. Kafin ya amsa, zai miƙa wa mai martaba ɗaya daga cikin raken da yake hannun shi. Zai zuba mashi kawai bisa babbar riga da ya baje a kan kujerar da yake zaune. Kawai ya zuba mashi raken. Mamaki zai ƙara kama su. Gimbiya Zaituna, wannan wani irin mutum ne a cikin zuciyarta. Za ta kalle shi. Kawai, riƙe man jakata, ku bani, ku bani jakata, in ji Dr. Imran. Kana ya nufo ƙafafun mai martaba da niyyar ya duba ya ga yadda ƙafafun mai martaba suke shanyewa suka yi ko yaya. Mai martaba, a a a, daka mashi tsawa. Dakata, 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 dakata. Kar ka taɓa min ƙafafu tukun. Gimbiya Zaituna za ta yi mamaki. Jatau da sauran fadawa kowa zai mai da hannuwa baya da suɓuɓɓa baki. Suna shan rakensu. Jatau, hattara dai ƙafafun sarki oga likita. Sannan ya gatsi rake. Dr. Imran, na san baka gane ni ba. Sannan sunana Dr. Imran, sabon likitanka. Mai martaba, ah, Dr. Imran, sannu da zuwa. A kai shi masauki. Dr. Imran zai anshi raken shi ya ba mai martaba guda, kana ya nufi wajen Gimbiya da ke kallon shi cikin ɓacin rai da mamaki, ya miƙa mata raken ita ma. Dr. Imran, ga wannan ke ma hajiya, kin san abin marmari. Ni ma a kan hanya na gan shi na siya. Gimbiya za ta kalle shi kawai ta juya ta shiga ciki. Kana shi ma su shiga ciki su duka. Ana tura mai martaba. Wato ita Gimbiya Zaituna, kamar yadda na faɗa a baya, tana da jiji da kai da isa. Kuma sai ta ga wani mutum baƙo wanda rayuwarsa saɓanin abin da ba ta so a rayuwarta. Wani birkitaccen mutum. Jim kaɗan bayan shigar su falon mai martaba, mai martaba zai yi magana. Ah, ina yi wa babban baƙo Dr. Imran barka da zuwa wannan fada ta masarauta tamu mai albarka. Sarkin fada, oga likita ya amsa, ranka shi daɗe. Dr. Imran zai taho da sauri ya zo kusa da mai martaba tare da magana. Alhaji, amma gaskiya kayan nan naka sun yi man kyau. Daman shi ya sa ban zo da kaya sosai ba. Za mu je ka raka ni inda ake saida su. Sarki da 'yan fada duka za su daka mashi tsawa. Ko in ce sarkin fada zai daka masa tsawa. Sarkin fada, kai, hattara oga likita, bokan Turai. Nan ba kasuwa ba ce ba, fada ce. Kuma ba a kiran sunan sarki haka tsirara, sai an suturta. Dr. Imran zai ja baya. Sarki ya ɗaga masa hannu alamun su tsaya. Alamar su tsaya.
Ƙarar sautin takalmin Gimbiya Zaituna tana shigowa falon da isa da izza da mulki. Ƙwas, ƙwas, ƙwas. Dr. Imran zai tarbe tana isowa falon. Dr. Imran zai tarbe ta da sauri. Haba Hajiya, wannan ba girmanki ba ne ba. Takalmi mai tsini na yara ne, takalmi mai tsini ai na yara ne masu ƙarancin shekaru, kuma ba wai an yi shi ba ne don yawon cikin gida. Gimbiya Zaituna za ta harare shi. Kai wani irin mutum ne mara ɗa'a, kara ya kana. Gimbiya ya kamata ka ce man, Gimbiya ya kamata ka ce man ko ka kira ni da ranki shi daɗe, ba wai ka kira ni da sunana ba tsirara haka kai tsaye. Dr. Imran zai yi wata 'yar dariya irin shi ko a jikin shi, su kuma suna mamaki. Dr. Imran, kin gane ko? Yi haƙuri, Hajiya. Gimbiya. Silifas ake sawa a cikin gida ko kuma silifas ake sawa a cikin gida ko kuma ki sa takalmin nan da muke kira da orthotic slippers don gudun kada ki samu plantar fasciitis. To, kun san ni dai ba Turanci na iya ba sosai. Wannan Turanci ne na likitoci, likitocin ma waɗanda suke da ko suka karanci abin da ake kira da physiotherapy, wato likitan ƙashi. Gimbiya za ta kalle shi cikin ɓacin rai da isa. Na ji, na gode. Kawai ta koma ciki a fusace, ta ma fasa tsayawa a fadar. Mai martaba zai yi magana, a je a nuna mashi inda zai sauka. Kai tsaye bakin ƙofar ɗakin da aka bawa Dr. Imran. Ɗaki ne mai kyau sosai da aka yi don saukar baƙi manya masu muhimmanci a cikin gidan. Jatau, nan ne ɗakinka, akwai komai da komai, sannan idan kuma nan ne ɗakinka, akwai komai da komai a ciki. Sannan idan na koma zan turo Da'u, idan kana da buƙatar wani abu na ci ko na sha za ka iya yi masa magana a kawo maka. Dr. Imran, kai amma ɗakin ya yi kyau. Ka zauna mu yi fira mana. Jatau, a'a, aikina shine in kawo ka masauki, amma ba ni da hurumin zama ballantana har mu yi fira. Mai martaba na jira na. Dr. Imran, me yasa kai ba mutum ba ne ba? Jatau, na gode oga likita. Kawai zai fita. Dr. Imran zai yi tsalle ya faɗa kan gado cikin irin yanayin rayuwarsa da waye. To, dare ya yi, a bisa al'ada ta gidan sarauta, mai martaba da iyalansa sukan zauna su ci abinci a kan teburin cin abinci. Mai martaba, Gimbiya da Mara duk suna zaune suna jiran baƙo Dr. Imran cikin sanyin jiki kamar an yi mutuwa. Lokacin agogo za ta nuna ƙarfe 9 na dare. Gimbiya za ta ɗauki kofin ruwa. Gimbiya za ta ɗauki kofin ruwa ta kai baki, kafin ta sha za ta ji an banko ƙofa. An shigo wajen. Dr. Imran, oh sorry, na kusa makara. Zai yi wata dariya irin ta wauta. Sannunku, Gimbiya, mai martaba, ni kaɗai kuke jira ko? Kana ya yi sauri, ya yi sauri ya ɗauki ayaba ya ci. Duka za su bi shi da kallo cikin mamaki. Da'u zai zo ya yi sabin ɗinsu ya zuba ma kowa abinci. Shi kuma Dr. Imran duk abin da ke a rayuwarsa na wauta gani yake daidai ne. Bai san ba cewa gidan sarauta na da tsari da ƙa'idoji A maimakon shi da ake jira ya zo a ci abinci, kawai daga zuwan shi ya magana, kawai ya ɗauki ayaba ya fara ci, ba ruwan shi da jiran a zuba ma kowa, kawai shi rayuwar shi shi haka take. Za a kira wayar. Hello? Zai kira waya gida, Dr. Imran. Hello? Na sauka lafiya cikin ƙoshin lafiya, yanzu haka ma muna cin abinci tare da ni da mai martaba da Gimbiya da wata kyakkyawar budurwarsa. ‘Yan mata, ‘yan mata, ya sunanki? Gaya min sunanki. Dukansu za su kalle shi cikin mamaki. Kana ya ajiye wayar sannan ya ci gaba da fara'a yana kallon Mara. Ya sunanki, ‘yan mata? Kina da saurayi? Mara za ta ƙware saboda tsabar kunya. Mara, ba ni da saurayi, Dr. Imran. Babba da ke kuma kyakkyawa kamar ki, a ce baki da saurayi? Ran Gimbiya zai ɓaci ta dakatar da shi. Gimbiya, a tsarin gidan nan ba a magana idan ana cin abinci. Ya kamata ka saita kalamanka, ka san a inda kake. Dr. Imran, I'm sorry. A zatona wannan ce dama kaɗai gare ku da za ku iya tattaunawa da juna sabida da rana akwai hayaniya da yawa ga gajiya. Gimbiya Zaituna za ta katse shi. Ya isa haka. Da'u, ka gaya mashi sauran dokokin cin abincin gidan nan. Da'u, an gama ranki shi daɗe. Insha Allahu za a yi mashi bayani, ba zai sake yin irin haka ba. A can gefe guda kuma a ɗakin Ilham, a kashe fitila take. Dr. Imran zai taho cikin gajiya ya shigo ɗakin, kawai ya ja bargo ya lulluɓe. Ilham za ta fito daga banɗaki ta gama watsa ruwa, sai ta ga abu cikin duhu cikin bargo gabanta. Zai ɗan faɗi da fargaba. Ilham, kai, waye zai shigo man ɗaki? Ɓarawo ne ko kuwa? Za ta jawo bargo ta ji an riƙe. Ta ƙara jawo wa ta ji an riƙe, sai ta fifga da sauri da ƙarfi. Za ta ga Dr. Imran. Za ta yi sauri ta kunna fitila. Dr. Imran, ba laifi, kyakkyawa ce ke, amma me yasa kika zaɓi sata a matsayin sana'a maimakon ki yi karatu, ki zama ma'aikaciyar gwamnati ko 'yar kasuwa? Ilham za ta ƙara mamaki. Ilham, kai waye kai? Dr. Imran, ke ma wace ce ke? Zan yi maki ihu ko ki fita, nan ɗakina ne. Ilham, na shiga uku, ni da ɗakina? Bawan Allah, daga ina? Za ya kalli ɗakin sama da ƙasa. Dr. Imran, oh, ki yi haƙuri, na yi ɓatan kai ne, ashe ba ɗakina ba ne. Sunana Dr. Imran, ni ne sabon likitan ƙashi da zai ci gaba da kula da mai martaba. Wace ce ke? Ilham, sunana Ilham Abdulsamad Abdulmumin, ni ce babbar 'ya a gun mai martaba. Ɗakinka yana gaba na kusa da wannan. Za ta juya da niyyar ta kwanta. Dr. Imran, amma kuma sai nake ga kamar bai kamata 'ya'yan sarauta ba. Amma kuma sai nake kamar baki yi kama da 'ya'yan sarauta ba. Ilham, ya ishe ni haka, ka cika yawan surutu. Miye ka gani a fuskata da ya ɓata da ya bambanta ni da 'ya'yan sarauta? Cikin fushi kaɗan. Dr. Imran, faɗa da yawan. Dr. Imran zai yi magana.
Faɗa, ok, zai Dr. Imran zai yi magana faɗa da 'ya'yan, ok, zai yi magana da cewa faɗa da 'ya'yan talakawa. In ce bai yi faɗa da 'ya'yan talakawa, in ce bai yi shiga ɗakin. Ya ce faɗa da 'ya'yan talakawa, shiga ɗakin baƙi da daddare, duk wannan ba halin 'ya'yan sarauta ba ne. Ilham, idan aka bi ta Ilham za ta ba shi amsa. Idan aka bi ta daga oke take ba shi amsa da cewa idan aka bi ta daga-daga na ƙurya kasha kashi, ni a ganina za a iya gane likita ta siffofi uku: natsuwa, tsafta da kamun kai. Dr. Imran, 1-1 kin rama kenan. Kana ya kalli hoton wani saurayi da ke ɗakin, Nazir, ya ci gaba da magana. Wannan kuma fa saurayinki ne? Allah sarki, gashi ɗan kyakkyawa, sai dai na fi shi iya wanka. Ilham, Dakto, dare ya yi, so nake in kwanta, za ka iya tafiya ɗakinka. Dr. Imran, ba damuwa, tun da kin kore ni zan tafi. Kana ya fita. Ilham za ta zo ta rufe ƙofa da sauri. To jama'a, don jin yadda wannan badakala za ta ci gaba da faruwa a gidan sarki, sai ku bi mu a ci gaban wannan labari namu mai suna Ku Ji Kamar Kuna Gani, wanda ni Zahraddeen A. Abdallah na rubuta kuma na karanta muku. Insha Allahu ku bi mu bashi, za ku je da wannan takaddama za ta ci gaba da gudana tsakanin Dr. Imran, Ilham a kuma gidan sarauta. Wassalamu alaikum.